Wata ƙungiya wadda ake ce ma al-Ikhwanul Muslimun, yan uwa musulmai. In ka ji sunan sai ka ce abin birgewa ne, yawa, yan uwa musulmai. Wannan ƙungiya din asalin wanda ya kawo ta shine Al-Hasan al-Banna. To amma da tahiyya ta tahiyya sai ta zama gida uku. Akwai ikhwan yan qutubiyya, akwai ikhwan yan banna'iyya, akwai ikhwan yan sururiyya. To su yan qutubiyya abinda ya bayyana gare su, wanda suka yi ba mahimmanci, shine at-takfir, kahirtar da mutane. Sai a ce duk ƙasa, tun daga ladan mai kiran sallah a masallaci har shugaba, kowa ya yi ridda. Wannan irin Sayyid Qutb kenan, wanda har ladanai shi bai bari ba. Tsananin ma ya hukunta cewa duk an yi ridda, ko sallar juma'a bai zuwa, saboda limamin ma yana ganin ba musulmi bane. Wannan khawarij kenan. To kuma duk waɗannan masu ɗirkaniyar da kuke gani suna kuwar jihadi, to da littattafansu ne suke koyon wannan ababen. Kan fahimci wannan? Da littattafan suke koyon waɗannan ababen. Wanda ɗaya daga cikin jagororinsu a Suri yake cewa lokacin da suka fara caji da fahimtar harkar jihadi irin nasu, suka ce sun ɗauki wannan ne daga maktabar Sayyid Qutb, wato littafan da ya rubuta. Kamar yadda wannan yake cewa ne ai Aymanu Zawahiri, an sa Aymanu Zawahiri, ai wannan mugun ɗan alƙa'idar, yake cewa wanda ya tsara ma masu jihadi tsarinsu a wannan zamanin, yake cewa shine Sayyid Qutb, shine aza musu dastor ɗinsu, constitution ɗinsu, kundinsu, yace a cikin littafin shi Ma'alim fi Tariq. To shi kuma Sayyid Qutb ɗin asalin fikirar ya tsotsota ne daga Al-Maududi. Al-Maududi shi kuma wani shahararren mutum ne wanda ake kira Abul A'la Al-Maududi. Shi manya-manyan tunanin da Sayyid Qutb ya ɗauka daga gare shi ababe guda uku ne. Na ɗaya yace la tujadu jama'atun islamiyya ala wajhi al-ard, kuma babu jama'ar musulmi yanzu. To kaga tunda babu jama'ar musulmi, me ya rage? Sai an samar da ita. Na biyu yace dukkan hukamu na duniya gaba ɗaya, yace tawaghit ne, dukkan su ɗagudai ne. Na uku, duk malamin da bai kahirtar da su ba to ya shiga cikin ulama'us salatin. An fahimta kenan? Waɗannan ababai guda uku su ne abubuwan da Sayyid Qutb ya gada daga Abul A'la al-Maududi. Shi kuma yazo ya ci gaba da fesa tashi guba, wanda zaka ga duk wanda suke da waɗannan afkar ɗin na kahirtar da al'ummar musulmai ko kahirtar da shugabannin musulmai da ɗaukar makamai a shiga daji a isko jami'an tsaro suna sallah a halbe su a yi kabbara, sai ka rasa irin jihadi ne wannan. Ana kashe musulmi mai tauhidi, bai wani abin da ya warware imanin shi ba. Kuma wanda aka kashe yana Allahu akbar, mai kashewa yana Allahu akbar. A yayin da ga Isra'ila can tana kashe musulmai, sun dawo su ma suna kashe musulmai da sunan jihadi. An fahimta? Ai shi yasa khalifansu wanda ake kira al-Baghdadi, Abubakar al-Baghdadi, yake cewa dole ne wasu fara tsabtace duniya daga waɗannan kahirai murtaddai kame a isa ga kahirai al-asliyina, wato jama'ar musulman da ba su yarda tahiyarsu ba, su za a fara shahewa a gyara su da kwana, sannan a kai ga kahirin da bai ma yarda da musulunci ba. An fahimci wannan? To da yawa cikin matasa an ruɗe su, musamman ya ga kana kishin addini. Shi yasa kishin addini kadai bai isa, sai ka yi ilimi. In ba haka ba rudar ka za a yi. Za a zo a sa maka kishi lokacin jihadi yayi, sai ka je ka mutu a banza, ka taso cikin wuta gobe kiyama. Tunda yanzu ba ganin abin da suke ɗaura na mutum ya je ya ɗaura bom, ya je ya tashi da shi, kowa ya mutu. To da wani irin addini ne ko da irin hankali zaka kashe kanka a ce gaje aljanna kuma? Shi yasa Sheikhul Abbad hafizahullah ya rubuta littafi yake cewa bi ayyi aqlin wa din yakunu tafjiru min ad-din. Da wani irin hankali, da wani irin addini wannan fasa bama bamban zai zama towa addini? To kuma wanda aka yi ribata cikin waɗannan galibi su ne wa matasa. Don dattijo ko bai yi karatu ba, ko bai yi karatu ba, ba kai mai wasa da hankali a sauƙaƙe, saboda ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, kuma ana dama yau da shi. Da haka wani baya da ilimi amma akwai shirman da baya shigar shi. Amma in matashi ne kana kishi ba ilimi, Sai ka ce shi bai kima yanzu ma a busa ƙahon kowa, kowa ya tashi daga aiki. To sai a yi zo a yi ta ɗura maka ce za a kawo daular mu, za a kawo gwamnatin musulunci, a yi ta sama ƙiyayyar musulmai. Irin waɗannan masu irin wannan aƙida an saba sa wanda suka yanka uwayensu. Eh, mutum ya yanka uwar da ta aiye shi saboda mai ya taqarrabu ila Allah bi zalika, yana neman lada a wajen Allah da yanka iyayen shi. To da haka dole a je a koyi ilimi, a koyi aqida, saboda kar ka afka ma irin waɗannan miyagun aqidu, irin waɗannan miyagun aqidu. Kuma yanzu inda aka yi gaugawar ɗaukar su shine a social media, waɗannan kafofin sadarwa ɗin, wani YouTube, wani Facebook, wani Instagram, wani TikTok, wani mai, duk ko ina suna da shahuka. Shi yasa muka sha gaya muku cewa muna cikin zamanin fitina wanda ba duk malami kake saurare ba, sai malamin da an tabbatar da yana da ilimi, yana da aƙida lahiyayya, sannan zaka saurare shi. In ba haka ba, kana neman gabas sai a shi ka kudu, wallahi alazim. Shi yasa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Dan ka shiga Facebook kaga wani abu kaza al kaza, wallahi kar ka zahir ruduwa, kar ka zahir ruduwa. Ga sunan zaka ta gani, Abu Qatadat al-Falastini, Abu Bakar al-Baghdadi, kaga duk abu abu ne ai ko? Yawa, ba alkuniyar muke inkari ba, sunna ta zo da ita, amma alkuniyar kawai kar ta ruɗe ka, sai ka tabbatar da mutum yana da aqida, ko kaga ya rubuta as-sunni ko as-salafi, kar ka rudu, ka tabbatar din sunni din ne na gaske, Ahlus sunna din ne na gaske, ko a halaka sunnar ne. Yawa, in ba haka ba wallahi zaka lalace. Zaka yi mamaki irin yadda zaka mutum da suna addini yana bin yan uwan shi yana kashewa, kuma musulmai, musulmai wanda koda suna da waɗansu aƙidun na kuskure, kai koda ma suna afka ma waɗansu abubuwa na kahirci, to mi kai na karantar da su kamin ka ɗauki makami kansu? Kamar da za a ce ya halatta a ɗauki makamin, kamin ka ɗauki makami ya kamata sai ka karantar da mutum. Annabi alaihi salatu wasalam har a hilin jihadi in ya aika sahabbai za su je jihadi, sai ya ce kamin ku yaƙe su, sai ya ce ku kira su zuwa ga ababe guda uku ta kwana. Sai in sun ƙi yadda sam, sannan za a kai ga matakin yaƙi. Amma haka kawai kwatsam sai daga ji bomba ya tashi. Shi wanda ya zo ya tayar da bomba ɗin ko ya kisa ɗin bai taɓa zuwa garin ya wazi ko so ɗaya ba, bai zo ba, ɗan aiken shi bai zo ba. To sannan ma in lokacin jihadin ya yi, a matsayin ka nawa kai za ka yi jagorancin jihadin? Kamar jihadi shugabanni ne ke jagorancin shi. Hadisi ne a Bukhari, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i. Shugaba garkuwa ne wanda ake yaƙi bayan shi. Ba a yaƙi da sunan ƙungiya, waɗansu su kawo ƙungiya su ce sun kawo ƙungiyar jihadi, ko wani malami da ɗaliban shi sun sha khawarijanci ya musu yawa, ya yi to ya ce to hayya ilal jihad. Ba a yin haka, ana jihadi ne ƙarshen shugabanni.